Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wato za mu zo mu have a discussion about investment. Mu yi muku wannan alkawali, za mu zo mu discuss investment. Domin investment akwai different kind of investment. Bi ma'ana ka sa kuɗi ko arziki cikin wani abin da zai kawo maka amfani, zai karu, za ka samu multiple investment. Shi za mu wannan discussion. Akwai wani bawan Allah da muka yi niyya mu zo da shi ya zo mu tattauna kan wannan topic. To for unknown reasons ya samu wani matsala, ba shi tare da mu, amma da ya join in mun kawo shi on the air straight away, ya so mu zo mu tattauna. Wayanda kuke sauraron mu kuma muna so mu ji naku ra'ayi. In mutum mu doke shi example, ka fito Africa, Ghana ne ko Nigeria, sai ka yi tafiya ka je Turai. Da ka je Turan, one of the most expensive thing da zaka wato biya out of your pocket shine wurin kwana, daki wurin kwana. Kana biyan kuɗi yana shi ke take a big chunk of your money, paycheck ne a wurin ɗakin kwananka, wurin za ka yi wannan expenses na. To shin in ka tafi Turan ko kika tafi Turan, mutum ka rent ko dai ka own, ka sai gidan? Question na kenan, ka rent ko dai ka sai gidan ya zamo naka in ka yi tafiya outside Ghana ne ka zo mu doke shi United States of America, ko ka bar Nigeria ne ka zo da United States of America, ko ka je Europe, ko ka je dai wani wurin nisa, she ka je ka samu zama wurin renting da kuma home ownership, wanne ya fi, ka sai gidan kanka ko dai ka rent? Ina so mu samu ra'ayinku tukuna mu soma wannan discussion tare. WhatsApp number na Kibla FM tana na a buɗe. Waɗanda yake kun travel ko kuna gida ne, Ghana ne, Nigeria ne, menene take ku? In kai tafiya ka je Turai, za ka rent ne ko dai a'a za ka yi ƙoƙari ka sai gidan nan? Me yasa kuma za ka yi haka nan? Ina so mu ji ra'ayinku. WhatsApp number mu na Kibla FM +1 207 660 7231, +1 207 660 7231. Ina son ku kira ku kawo muna naku ra'ayi kan wannan magana. Za ka rent ne ko dai a'a za ka sai gidan ya zamo naka, kuma me yasa? Za mu have a discussion about investment on Kibla FM. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on, akwai resources mu da kuma programs mu da dama da muke aje muku kan wannan site, wanda ka zo ka kama wani shiri late, in ka log on kan kiblafm.com za ka samu cikakken wato shirin nan da ka missing nan ka ci amfani. Domin sha'anin investment wani abu ne da yake yana affect future ka, future na da kuma na ‘ya'yanmu. In kana da yara ne ko baka da su yau, amma gobe ka zo ka shiga wannan situation, to wannan investment yau nan shi zai gwada wani irin rayuwa za ku yi gobe. Wadata ne, sha'anin education su ne, investment key kenan. Akwai wani caller da ke kan line, za mu zo da mai shi mu ji ra'ayin shi, ina yake kira da kuma menene take shi, zai rent ne ko dai a'a zai sai gidan nan ne. Salamu alaikum caller, suna da kuma inda ake kira. Salamu alaikum. To caller sun an kira mai da hankali da yake muna so mu doki ɗaya biyu tukuna mu shiga cikin discussion mu. Mun doki caller ɗaya ko biyu sai mu shiga cikin wato sauran discussion na. Yanzu za mu buɗe main discussion investment, mu duba me yasa kuka pick one side, a rent ne ko dai a'a a sai gidan. Za mu find out on Kibla FM. Malam Gai ina ce zai zo ba mu nashi take kan wannan issue. Zai rent ne ko dai a'a shi zai ƙoƙari ya sai gidan? Me yasa zai sai gidan nan? Za mu ji a bakin Malam Gayi, yana nan tare da mu. Ina masa sallama na musulunci.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Gai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Malam Gayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gaisuwa, muna fata kana lafiya. Discussion kan wato investment. Mutum ka sa arziki cikin wani abun da yake kana so ya buɗe maka anyan da zaka duki arzikin ka yi ababa da dama da shi. In aka yi tafiya aka je Turai, United States of America ne, ko dai a'a ka je Europe ne, ka bar Ghana ko Nigeria ne, ko wani gari ne cikin Africa ko ina ne duniya, ka tafi zama wani wuri nisa. Za ka sayi gida ne, ko dai a'a ka rent kana biyan kuɗin wata, amma ba kai ke da gidan ba. Malam Gayi, kai me za ka yi yau in ka shigo cikin United States, ka zo zama, za ka rent ne ko dai za ka sayi gidan nan ne? Ina son ka ba mu naka ra'ayi.
Na'am. To, uwa masu sauraron ina muku sallama na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Na'am. To, lalle dai kam idan har ya kasance na to idan da hali abun mai yiwuwa ne, to ai ina ga a ce na saya ɗin yana amma na zai fi mani.
Ka zama naka kenan ko?
A ce na saye.
Na'am. To, Malam Gayi, ina ce networking ka, na'am, ka ce kai kana da ra'ayi kaman ka sayi gidan ya zamo naka, ba ka rent ba. Oh boy, networking Malam Gayi ya yi a little shaky. In ya sake kira za mu zo da shi, amma za mu doko another caller kuma da ke kan line mu ji ra'ayin mai shi. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Abdurrahman.
To, Malam Abdurrahman, kana tare da mu live on Kibla FM, kira daga South Africa. To, bismillah, batun sha'anin investment ne. In mutum ka bar garinka, ka je wani wuri, mu doke shi ka je America ne, Europe ne, South Africa ne, ka fito Ghana ko Nigeria. In ka shiga wannan wuraren nan, the biggest expenses ko ina ne in ka shiga shine wurin kwana. Wurin kwananka.
Rent,
To, yanzu zaka rent wurin nan ne ko dai a'a zaka ƙoƙari ka siya gida inda ka je zaman? Muna so mu ji ra'ayinka kuma me yasa zaka zabi ɗaya. Bismillah.
To. Gaskiya wannan topic na very, very important topic ne. Kuma is very, very critical, especially for mu musulmai. I mean, under normal circumstances, in ka duba, in ka sai gidan ya fi, don kamar bari dai yi batun garin mu ga inda muke.
Na'am.
In kana rent da kuma kana sai gidan is almost the same, because rent da kake biyan na, in ka compare to inda za ka sai gidan bond, kamar bond da za ka ta biyan is almost the same. Shi sa waɗansu ma kamar in kana da takarda ka kai ka sai gidan, ya so she kai ma ka duki ka rent ma waɗansu. She su suna biyan maka rent, she kai ka cire cikin rent nan ka biya bond. After 20 years, she gida ya zama naka. But the problem is, as mu musulmai, because it's almost impossible ka sai gidan da cash. Ka gane, shi dai ka je wurin bank, bank su baka loan, su za su sai maka gidan, shi kai ka ta biyan bond for 20 years. After 20 years, in ka biya ka kare, shi gidan ya zama naka. But inda problem na yake kenan, because an ce muna mu musulmai bai kamata riba, mu ci riba ba. You see? Shi yasa ina ga wanga wuri shi dai Malam Guy zai iya ya solve muna wannan problem. Because honestly speaking, in ka duba kana biyan rent da kake biyan nan da inda
Da ya fi ka sai gidan.
You see, da ya fi ka sai gidan. But the problems muna gudun interest nan kuma. Kaga complication. And another complication kuma, maybe wurin wanda kake renting gidan, shi ma ya je ya sayi gidan through bank. Shi yasa indirectly kana biyan interest nan kuma at the same time, because kana helping shi yana biyan interest.
Shi ma na biyan nashi.
Exactly.
Ka san ya sai gidan da through bond ne bank. Shi yasa kai kana biya mishi kuɗin, shi kuma ya cire ya biya bond. Shi yasa yanda abin yake nan, ko ya kai ba kai ka dodge interest. Shi yasa I don't know, wannan question ko one time yana bother na fa, na tunani ya mutum zai either ka sai gidan ka continue rent, but meanwhile the same time nan kana biyan interest. Shi yasa maybe Malam Gaye ya help mu da wanga complication.
Ka gani danwa, yanzu shi wannan shanin interesting nan, mun aje ta gefe, mu duba the pros and the negatives sai gidan. Wani lokaci daban a zuwa yi, domin kaga a lot of time irin wa'anga batun shanin interest na shi ke hana ma irin discussion batun advantages da ke cikin sai gidan, amfani da ke ciki da negatives. Shi yasa sometimes yana da very important. Ina dan baka example, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, dan uwa da ke tare da mu ya kira from South Africa. Yana nan ne kamar example, mutum kai baka da lafiya, ka gane, baka da lafiya, she kana buƙata ka je ka gan doctor.
Yes.
Kamin ka je ka gan doctor ne, ya kamata ka fara wani dabara tun gida. Ka gane, tun gida ka fara wani dabara tukunan in ka kai doctor, she shi ya baka long term wato healing program or plan.
Solution.
Ka gane, amma kai kamin ka je ne ya kamata gidan fara jujuba cikin yadda za a yi sha. Yanzu nan ya kamata mu proceed with wannan tattaunawan. To kai ka ce wai sayin ya fi, yanzu nake so mu shiga cikin abin da ya sa sayan gidan ya fi.
Yafi.
Ka gane?
Okay.
Shi za mu duba yanzu ga. Mu doke shi cikin garinmu United States of America, wato gida wani abu ne da yake ya fi komi tsada, shi ne American Dream.
All right.
In kana ji ana the American Dream, American Dream, shi ne ka kai matsayin da yake kai ka sayi gidanka. Domin shi ne the biggest wato prize da za ka gift to yourself, shi ne ka sayi gida. Domin kana sa yana kama yana zuwa with wani freedom, ka gane ku, wani kwanciyar hankali da kuma security. To yanzu kai dan wani ke tambayanka, me yasa zaka siyi gida? What are some of the decisions da zaka sit down to make da zai kawo ka inda zaka conclude kaman ya kamata ka siyi gidan nan? Ina so mu ji naka, shin baka nawa, shi mu ci gaba. Bismillah.
All right. Okay. For instance, kama bari dai in doki kaina as an example. Ina garin ga South Africa ga for 15 years ke ga.
Na'am.
Okay. Na zamna na yi calculation 15 years na rent da na biya. Na cire 10 years ya kai da sai gidan. Wannan rent da nake biyan for the past 10 years. Meanwhile na inda na yi sauri na sayi gidan wannan time nan duka, by now da na biya gida kare.
Kibla FM.
You see, but here is the case. Da na take wannan decision bai daidai ba, da na decide barin sai gida. Saboda farko ina gudun wannan interest. Shanin wannan interest na shi sa. Finally, finally da na decide yanzu hakan ga, well, decision na take shi very late, but still na duba kaman yayi, because very soon na ya in biyan kare shi gida ya zama nawa. Amma inda na continue ina biyan rent, na sauran na biyan rent haka nan hal in zo in yi sufa, ba gida ba komai, kuma na bibiya rent na ba mutane.
Ka ba mutane.
Mai shi ya ci doki rent nan kuma ya kuma je acquire new house somewhere, she ya kuma rent ma waɗansu. Rent da ni nake biyan wa, she ya doki ya kuma je sai gida wani wuri ya rent ma wani.
Yana expand shi nashi.
Shi za kamar yadda kake gwada wurin kunna nan ga kuma the same thing, accommodation.
Shi ne.
Mutane da dama shi ke cin kudinsu. Don kaga wani maybe almost half of salary shi rent yake biyan da shi.
Gaskiya ne.
You see. Yeah. Amma in dai kana da takarda, in ka sai gidan ya fi.
Very well.
Don kana da takarda, bank sun baka loan.
Sun baka kuɗi.
sun sai maka gidan ka ta biyan bond, yes.
To ka gani, ka yi magana, kuna sauraron Mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ni kuma bari in baka wasu mu yi tattauna tare da yake ina so yadda kake put your thoughts in nan.
Yana da very educative. Kagan magana in mutum ka je Turai, cikin wani guntu magana da muka yi dazu gabanin mu su live, akwai wani pointin da aka share. Shine in mutum ka tashi za ka yi tafiya, ka duba tafiyan da za ka yin nan, tafiyan aje a komo gobe ne ko dai na a yi kwana 2. Ya kamata ka gane. Don akwai wani tafiyan da yake in ka tafi maybe 1, 2 years, kana so ka yi wani quick aiki ka samu kuɗi ka komo gida. Akwai irin wannan tafiya. Akwai wani tafiya kuma da yake na business ne, ka je ka siyi wani abu ne ka dawo. Duka tafiya ne. Amma tafiyan da mu muke maganan shinga, muna gwada wani abu long term. Ka gane? Ka yi tafiya.
Yes.
Wani lokaci kuma kana ka yi tafiya kuma short term, kamar za ka je ne ka yi shekara 5, in Allah ya baka sa ka komo, amma in ka tafi wurin nan wani abu na yi change. Example, kana ka je ka hadu da matan da Allah zai hada ka da ita. Shan kaman ga soyayya ya zo tsakaninku, kun yi aure, kun yi auren kuma gashi nan yaya sun zo ciki, kagan kun fara build family. Irin wanga duka yana change wannan short term traveling na ya mai da shi long term. To ya zo shi haka nan yana change equation mutum, strategy ka ya kamata ka rework things out. In ba ka ba, ka confuse zaman da kake yin garin nan. To wurin nan ne za mu come into home ownership. Farko, akwai wani lokacin da yake in kai kadai ne kake wani wuri, kana ya ka manage, ka get away with maybe roommate, ka samu roommate, ku karɓi daki, kuna biyan tare. Wannan akwai irin wannan situation, baka da mata, baka da yaya, kai kade ne, ka je kuma ka yi aiki ne ka gudu ka komo, wannan situation. Amma ya zamana kaman kana wurin da long term, ko differences, akwai lokacin da yake biyan kuɗin roommate nawa bai make sense. Domin misali, ka zo gari sabo-sabo, wani zai doke ka aje ka daki, yana biyan rent mu da ke shi kaman $1,600. She kai da ka zo sabo-sabo na she zo ce kai ka zo ka biya mishi wato almost 80% kuɗin nan da yake ba ka san cikin ba. In ka idan maka aiki kana yin kana biya. Kaga in ka zo ka waye kayan kamar kana biyan 80% amma still kana kwana kan couch cikin living room nan. Shi da kake biyan 20% ya samu walawa cikin, in ka gane kamar difference nan 20% ne, kana ka ce kamar, listen, ni mun na neman comfort, na ba wuri na je na nemi wuri na samu wahala, ka gane, ga daki ga wato wani privacy. Wannan kuma na ya kawo wani abin da yake mutu yake bai son roommate, yana son independence, yana so yana yin da yake in ya kulle daki ya wuce ya komo kuma ya buɗe abin shi. Akwai situation na. Amma one of the situation shine kana da mata, kagan apartment building, she zamana kamar an cika ciki, ga matanka, in ka wuce aiki ita ke fita, take shiga, take shiga, take fitowa. Ka gani wasu lokaci na nan hankalinka ba shi kwance. Ba shi kwance domin environment nan da exposure nan yana ya kawo shetanci. Ka understand?
Yeah.
Yana ya kawo shetanci. To amma ya zamana kaman gida kuke da shi, kan kaman peace of mind na nan, in ta fita backyard ma ita kadai ne. Security in family nan kana at peace, in kana wurin aiki ne ka shiga gari kana da kwanciyar hankali. Kuma akwai restrictions da ke zuwa in kana rent. Misali, cikin United States in ka rent daki, akwai wani lokacin da ake baka maximum mutane nawa za su stay cikin apartment nan. Maybe an ce maka kamar mutane biyu za su stay ciki. She zamana yanzu kuma ga wani bako ya zo, ka gani za ka ta wani labe-labe ne, ba kwanci hankali, ba space. Shi sa need to acquire those space na duka ya come into play. Mu shiga cikin details na yanzu. Mu doke shi.
Kaga
Bismillah, ba mu sake muna so mu ji. Na'am.
Yeah. Kaga magana ka well, gaskiya ne 100%. Because kagan ka duba ko nan gaba in ka je ka rent apartment, in ka je agency, in sun baka contract, sun baka contract ka sign. Contract nan mu ce in two bedroom ne maximum mutane fudu ya kamata su zamna cikin wannan gida.
Na'am.
Maximum. Kuma all the time sun zo su ta check su make sure mutane da ke cikin gidan nan four ne. In dai kuma ka biya deposit, deposit na wurin su. Shi yasa least mistake in dai ka breach wannan contract da kuka sign na, deposit ka nan ba ka samu.
Ba ka samu.
Sun ce maka ka. Kuma in ka zamna kai calculation, kamar for instance mu ce kamar two bed apartment nan ga muna biyan kamar two bedroom, mun za ka convert shi to dollars, mu ce dai kamar $700 depending on area na, yana zuwa dai har wurin maybe 2000. To amma in ka je bank za ka karɓi loan ko za ka sayi gidan nan through bank nan, kaga kamar in an calculate maka bond gidan da kake rent, kamar mu ce $700, bond nan ma bai kai 700, ya yi maka kamar maybe 400 ko $500 per month. Sai ka biya shi for 20 years. And depending on interest rate every year, ka zo ka biya kuɗi ma ka kare ma bai kai, mu ce bai wuce maybe 8, gidan da za ka rent kamar $600 bai wuce $700, $800. Ka gane? So it makes more sense in ka je ka sai gidan nan, because muna ka rent, mutane da dama nan ga haka me shi ya rent, ya ta rent, ya ta rent for so many years. In ka zama kai calculation sai ka fara regret, inda na gane na sai gidan ga from the onset, by now kana own gidanka. But abin duka ina ga mindset mu ne.
Mindset ne.
Mindset mu.
Mindset ne kuma akwai wani abin da ke ciki.
Mindset.
A lot of time in aka yi tafiya aka zo, kamar misali after Ghana, sai ka zo cikin United States. Kana zo ka tadda mutane mu da dama ba sai gidajen ba, ba sai ba. Ba an, wato almost 90 some percent, 90, mun sa kuma 97% suna cikin apartment rentals ne daga America ga. Shi yasa in an ka zo baka samu wannan motivation domin ka zo ka tadda kowa cikin apartments, kowa cikin apartments. Shi yasa shi kana gan kamar maybe it is something, wani abu ne da yake is beyond reach, baka ka yi. Ya yi too na big people ne, manyan mutane. Amma in ka fara duban details nan, wurin za ka gan kamar no, a wannan mutanen da kansu rashin gane wani isa suke duban shi wani abu kamar su ba su su yi.
Na kowa ne.
Mu doke shi example cikin United States, mu doke mu je kamar New York area, mu duba one bedroom apartment yanzu nan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. One bedroom apartment ana charging ka in a range between 1200, which is $1,200, all the way to maybe 1500. Wannan lower ending kenan. Mu je higher ending nan. One bedroom apartment on a higher ending nan, ka biya close to $2,000. One bedroom. One. Kuma in ka gan wannan one bedroom nan, ba wai manyan-manyan dakuna ba ne, a'a. Akan kamar ya kamata ku kai kamar kana ji, in ba ka irin kwanan da yake kana baka ka street kafanka na wani. To, she mu doke shi kamar ana cajin ka, mu je lower end, 1200 example, 1200 for one bedroom. She ka zo ka doki kana rent, kana biyan 1200, kana biyan shi ko wani wata. $1,200. She wani kuma shi da ya zo ya ce wai bai son ya rent, yana so ya own gidan, ya sayi abin shi. Da kai da shi za mu duba in the long term nan, wa zai come out with more value. Mu yi wani calculation together. Dan wa za mu yi wannan calculation live on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. To cikin ina duba wani gidan da ake sayarwa yanzu ga. Wani gidan ne da yake yana buƙatar wani ayyuka dai, an yi wani aiki dai kaɗan. To wannan gidan yana ta anguwan bai da nisa da Bronx, New York. Ina duban gidan yanzu ga. An ajiye gidan na ana sayar da shi 1,300, no, 1,137,378. 137,378 aka ake sayar da gidan nan. Amma originally sun list gidan nan 202,992.
Amma an rage an kawo shi 137,378. To she zamana kana biyan wanga gidan. First of all, da ka siyi gida akwai two options. One shine through a mortgage, ko two, cash. Ka kawo cash ka siyi, ko ka je bank ka karɓi loan kana biyan interest etc. Wannan partin nan kamar da ka fada, shi dai wanda kai niyyar da aka sai ne ka consult malamin da ya san wannan field a gwada maka abin da ya kamata ka watch out for. Amma akwai wani abin da mutane ba su sani ba. HSBC, wannan bankin nan, da kuma su da Citibank suna da mortgage da yake an program shi fa musulmai fa akwai. In da ka sai wanda yake ya fit wani shani interest da duka an work abin nan duka together yana nan suna da wannan product nan. Mun zo mu taba kan. Amma mu je back to wannan gidan da ake sayarwa na she zamana kaman kai dan wa da kake magana daga South Africa zaka zo ka sai wannan gidan na cikin United States of America. Ciki ko Allah ga kanan ka zo kana kallon gidan, ka duba gidan nan yayi maka zaka sai. An ce maka zaka rent apartment nan, zaka rent. An ce zaka rent ka biya $1,200 per month wannan one bedroom. She ka ce ka yadda. To yanzu mu yi calculation nan. Mu yi kaga na bari mu je mu yi home ownership nan first. Ko dai mu zo mu yi wanga farko, mu yi wanga farko. To za ka rent ne. She zamana mu je, let's give you two bedroom. Mu baka two bedroom. Two bedroom nan za ka biya $1,500 per month for two bedroom in the Bronx, New York. To wannan kuɗin na mu times shi times 12, times 12 ya ba mu $18,000. Times 12 kenan. 1,500 times 12 ya ba mu 18,000, ko ba haka ba? $18,000. To wannan $18,000 nan mu doke shi kaman zaka rent for 30 years. Zaka zo ka yi long term zama for 30 years. To 18,000 nan times 30 ya ba mu nawa? Ya ba mu $540,000.
Kibla FM.
That's over half a million dollars ka biya in rent. Over Yes, $540,000 ka biya, wanga kuɗin ga ka biya.
Three times the amount.
To, wannan two bedrooms kenan kana biyan 1,500 kowane wata. To, watan nan ka times shi 12, ka samu $18,000 zaka ta biyan kowane shekara kuɗin daki. In ka zauna cikin ɗakin nan ko cikin unguwan kana biyan wannan average 18,000 and times 30 ya baka $540,000 wanda ke rent kenan. To mu je wanda zai je sai gidan nan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Dan wa wani kuma ya zo dai sai gida. Gidan nan aje shana sirri shi 137,378 kamar yadda na yi muku magana. Originally an listing shi for 202,000 202,992, amma shaka reduce shi. To she za ka sai gidan nan either outright za ka biya cash ne ko dai za ka karɓi mortgage ne. To in dai mortgage ne, she zamana kaman za ka sai gidan ga processing da ake yi. Number one, ya kamata ka kawo kuɗin down payment. To down payment cikin garin mun ga ka kawo 20%. Ka gane? 20% average of wannan kuɗin nan.
total amount
To muka yi calculation 137,378. 20% shi ya ba mu 27,476. 27,476. Abin da zaka buƙata ka zo ka aje down kuna a soma processing sai gidan na kenan. To in ka zo ka aje wannan kuɗin nan down, calculation ga in muka duba kowane wata on average ka biya $734. Shi wannan gidan da nake maka maganan ga kuma 734 for three bedrooms kenan. Three bedrooms.
Less than the rental amount.
Less than the rental amount, plus you get more bedrooms. The wanda ke renting nan, shi kuɗin da muka bashi nan kuɗin daki two bedrooms kenan yake biyan 1,500. Kada za ka je ka sai gidan nan ka biya $734 per month. 734 per month za ka biya. To, ya kamata mu proceed kan calculation ga. Sai mu doke shi kaman Da za ka biya wannan kuɗin ga wannan 700 per month, she zamana kaman za ka yi zama wurin nan kuma, let's say za ka yi zama wurin nan for mu doke shi 30 years za ka zama wurin nan, amma mu doke shi kaman wannan kuɗi 734 nan, kowane shekara nawa za ka biya?
10 years. Ko.
Muka times shi times 12, ka biya $8,808. 8,800 wato $8. Shi wanda ke renting daki biyu yana biyan nawa?
Aha.
Yana biyan 18,000 shekara daki biyu. Kai da zaka sayi gidan nan daki uku ka biya $8,808. Ka save $10,000 right off kan kuɗin da shi ke biyan nan. Shi ya zamana kuma za ka yi zama cikin gidan nan kuma for 30 years. To 30 years nan muka je 8,808 times 30 ya ba mu 264,240. Ka biya gidan. Ya zama naka. To wanga shi rentalin nan, ka gan ko shi nashi rental nan ya biya over $500,000.
Ya zama naka.
Over half a million dollars.
Still gidan ba nashi ba.
Still gidan ba nashi ba ne. Ko carpeting ɗakin ba bashi. Ko carpeting ɗakin ba bashi. In ka duba these two individuals, why you come out, successful in the long term?
You see?
Mu yi gaskiya.
Obviously, wanda ya sai gidan.
Wanda ya sai nan,
Gashi nan ya biya less amount kuma in the long run ya own gidan.
ya own gidan,
Ga wanga kuma ya rent gidan, ya biya kuɗi da yawa kuma gidan still ba nashi ba ne.
ba nashi ba ne. Thank you.
You see? It makes more sense.
Kuna sauraron mu on Kibla FM.
Mutum in dai kana da takarda, kana da takardan garin, ya kamata ka sai gida.
Ya kamata ka sai gida.
Ina ga wannan ne first abin gangan da ya fi mutum ka yi.
Ai,
Inda ko ka zo ka koma garin ka ma, still gidan nan naka ne.
thank you. Wannan wurin da nake so in zo in taba nan, shi da wasu na gan kamar in ka je wani sai shehu ba garin ka ba ne, ka komo gida wata rana, eh, fact ne mun yadda, amma mu duba mutane biyun ga.
You see?
Mu duba mutane biyun ga. Sun zauna garin ga 30 years each. After 30 years suka ce wa yanzu za su koma gida. Wannan ya ba wani mai kuɗi, ya kara ma mai kuɗin $540,000. Wannan shi ya saye ma kanshin gidan da yake yanzu ga, kuma wannan 204, 200 changing da ya biyan na 200 something thousand dollars da shi ya biyan. Wannan bayan ya kare biyan gidan nan, kuɗin gidan na hawa wo. Shi sa ba wai wannan kuɗin gidan na hawa, value na hawa kowane shekara.
Yes. Value.
Ko ba haka ba ne dan wana?
Yes. Gaskiya ne.
Haka nan ne.
Gaskiya ne.
Value na hawa.
Gaskiya ne.
Ta gani, to yasa tun da value na hawa she yau yanzu ga akwai wani abin da yake mutane ba su gane ba. Suna gan kaman ka sayi gidan nan ya daidaita na ka ce amfani gidan nan. Not necessarily.
Kuma Sheikh Fuad, ina ga ma ka manta da wani abu.
Na'am.
In ka duba, ban san wurin ku nan ba dai, don nan ga in ka rent nan, every year rental amount na hawa ne 20%.
A ko ina ne, ko ina yana hawa.
So which means ma amount da kai, so calculation da ka yi na ma in ka kara 20% ma ya wuce wannan 500 and something.
Ka shiga 1 million. Ka shiga 1 million.
Yes.
Ka gani, shi yasa ba benefit wurin long term benefit wurin renting na ba shi na wurin na.
Yes.
Amma yet mutane mu sun addict to renting. In mai shi ya zo rent daki, shi ka gan yana sai manyan-manyan kujera yana sa daki, ya sai curtains masu tsada, carpet, wato shi yana treat apartment na kaman gidan shi ne. Ka zo ka gan ba nashi ba ne, ka gan ya cire $5,000 an sa mishi carpet, an sake mishi wato an sai gado rooms, amma ba naka ba ne.
Kuma ba nashi ba.
In kai tunanin ya kamata ya disturb ka, ka gan kaman kana son ka invest in your own future, ba future mai kuɗin nan ba. Ta gani, to akwai wani secret da ke cikin abin nan, shi ake kiran home equity. Wurin nan akwai wani benefit. Home equity. Menene home equity nan? Shi ne kamar yau ka sayi gidan nan, she kana biyan kowane wata ko ba ka ba. She gidan nan mu da ke shi $240,000 ne, she ka biya rabin kuɗin nan.
Ka gan ka biya kowane shekara har ka zo ka kai rabi. In ka kai rabin nan, to kana ka koma back to the bank, ka ce maka su baka equity ka, an sa maka check, a baka kuɗi na right away. Sai su doki nauyin bashin rabin nan. To yanzu ka je ka doki wannan kuɗin nan ka yi abin da za ka yi da shi.
Sauran bashin nan,
To na san wani dan wanda yake through wannan home equity nan ya sai gidaje guda guda biyar, kuma biyarin nan ya biya uku, ya kare already. Ka gani, domin ya kamata mutum ka realize first of all kamar long term wangan nan a bai da kyau. Amma ina son tambaye ka, waɗanda suke zuwa suke tsoro su shiga cikin shanin gidan nan, kana gan kaman ya kamata su ji tsoro, ko da yake mai shi ya ce ya koma gida wata rana, kai kana bai wannan argument?
Ka gani, kamar yadda na yi batun mindset nan, kaga wani ba tunanin shi kuma, excuse me to say, abin lack of education kuma na ciki. Because machine, kaga shi yana duban abin da ke gaban shi ne, bai duban gobe. Ka gane? For instance, in ya zo yana gani kamar no, kamar yadda ka faɗi, ya ce garin ba gari na ba ne, ni na zo in yi wani abubuwa na kawai ni in koma gari na. Shi yasa ba ni da wani sayin gida nan. Forgetting kaman in ka sayi gida ma, ko ka zo ka wuce garin ka ma, ka rent ma mutane gida, kana garin ka kana kwance, ka je retirement. Kudin ana aika maka kuɗin daga garinka. Shi yasa ba su da ba bin a ji tsoro ba ne. Mutum dai ka qualify, kana da takarda, kana aiki, ka qualify, abin ka je ka abin gane. Rather than renting na, because renting nan, honestly speaking, kamar slavery ne, haka ni nake duban shi.
Kana da good point on that.
Yes, kamar yadda na baka example, Sheikh Fuad, kaga garin munga akwai mutane da dama da suka own 10 flats. Akwai wani mutumin Ghana, shi ya sai the whole building nan, the whole building, a flat apartment. Wannan building nan na da over 15 flats. Wannan building. Amma in ka tambaye shi, shi medical doctor ne, yanzu haka ya koma gida. Ya fara da flat guda ne. Flat guda ya soma, ya sayi wan, ya rent ma mutane, ana biyan shi, ya kuɗin na shiga cikin account. The more kuɗin ke shiga cikin account kana, bank na suna gani kana ya kana biya musu bond su every month, ce su kuma su ma za su ta kiran ka. Baka son loan ka sai gida. Aka mutum yana own a whole big building. Yanzu haka shi ya koma gida. Shi yasa ba abin ban tsoro ba, mutum dai kana tunani da kyau, kana tunanin gobe, abin ka sai gida, ba abin rent ba. Rental dai slavery ne. Honestly
It's obvious. It is very obvious. Domin Da ni da ka
slavery ne. Month end ma baka da kwanciyar hankali.
Baka da kwanciyar hankali. Ka gani, banda wanga kuma, on top of wannan rental na ka kare kuma ka zo za ka shiga kuma gidanka, kana rent gida, ce apartment, za ka zo ka wuce ga wani kuma ya zo na anya yana wani abin da bai dace ba, amma kada shi kun shi baka da say, baka da privacy da yake ba naka ba ne. Amma iya zama da kaman kana own, kana samu wannan sense of security, domin mun yi calculation Kibla FM, wanda ke wato rent yana biyan for two bedrooms kowane shekara average yana biyan wato 18,000, kuma kowane shekara kuma kuɗin rent na hawa. Da muka yi shi mun doke shi ma kamar mun maintain 18,000 na times 30 ya ba mu $540,000, over half a million.
Excluding
Wannan increases da zai ta hawan nan ba mu kara ba. Shi wanganga wannan da ya je karɓi mortgage da zai sai gidan nan, wannan nan mun san inda za shi, domin me? Akwai abin da ake kiran shi fixed mortgage. Wannan bai zuwa ko ina, an daure shi an je. Shi sa shi Yanda yake kenan, fixed kenan.
Yanda yake kenan.
To zai ta biyan haka nan ne. To in shi ya biya kowane wata, zai samu three bedrooms yana biyan $734 times 12 ya ba mu 8808, 8808 times 30 ya ba mu 264,240. To yanzu ga after 30 years yana da wato mu doke shi mun kara mishi domin kuɗi ya ta hawa kuɗin gidan nan.
Kudin 264,000 ga kamin wannan lokacin nan value gidan ya kusa wuraren $1 million.
Kibla FM.
Ya kusa 1 million.
Ka kara wannan increment.
Of course.
You see, 20%, 20%.
Ya kai wannan $1 million. To yanzu $1 million da zai zo, $1 million da zai zo ya sayar, wato zai koma gida. Ranar da ya decide kamar shi zai koma gida, zai sayar da gidan nan 1 million ne, karɓi kuɗin shi. Ya wuce. Kai da ka biya $540,000 renting after 30 years in nan, je ka ce a baka ko 1 cent, ka duba yadda za ka yi. Baka samun komi.
Ba ka samu.
Ka gani? To akwai wani lokaci kuma da yake wanda akwai wani one advantage da ke cikin wanda zai rent. Zan baka wannan scenario domin ko menene muna duban left, mu duba right. Ka gani? Left and right. Mu da ke kaman ku biyu ne tagwaye. Kana da $25,000, shi kuma na da $25,000. She shi ya ce yana so ya rent. Kai ka ce kaman kai kana son ka siyi gida. To ka gan shi nan for the short term ne ya yi barazana da kuɗi, ya ta wasa da kuɗi. Amma kai nan baka kai. Me yasa? Domin mu doke shi kamar an ce ka kawo down payment 25,000 ne, shi ka doki duka ka je ka aje. Shi kuma nan bai ni da je da shi duka, don shi monthly yake biya. Shi tsakagan ya cire kamar 5 abu ya ci kamar 2000 ya biya na wata. Zai ta samun comfort short term ne, ya look kaman shi ina enjoy life ya fi ka. Amma domin kuɗin na hannun shi, ya cire 2000 ya tsara mishi $23,000. Kagan jiya ta wasa da kuɗi. Ta lokacin nan in ba ka da tunani ka samani kamar ya make right decision, yana comfortable. Domin ya yi cire kuɗin nan ya yi ababa da shi, sai sabon mota, kai dai kana biyan mortgage nan ne. To wannan duka yana ya deceive mutane domin suka shiga ta shanin mortgage nan, yana bar kai discipline. Kana discipline domin ka san kaman gidan ga baka son ka yi wahalan banza kana ta biya ne. Amma kana rent, kana ka doki kuɗin watan rent na ka je ka yi wani da shi don yana hannunka. Amma ka gan 25 nan ka biya already. To duka ne yana kara ma mutu ci gaba. Dan wa da ka kira from South Africa, zan baka one more minute. Ya so ka sauke mu zo mu doko wani kuma mu ci amfani mai shi. Bismillah, danwa.
Yes. Ya, kamar yadda dai ka faɗi, duka dai na da advantages shi, but in ka duba advantages in owning na, it outweighs renting.
Haka ne.
Because in kana own gidan na, for instance, kana da security, kamar yadda ka faɗi.
Haka nan ne.
Security, kana da long term, ka san kwanciyar hankali, gidan ka sake gidan yanda ka alter shi, maybe baka son plan ga yanda yake, ka sake nan ka yi da shi, ka san gidanka ne, ko me za ka yi, privacy ko me da duka na nan.
Haka nan ne. Haka nan ne.
But wanga kai kana rent, kana kama, oh, ina da shi ya je ya doki kuɗin shi ya lock wani wuri, oh, ni na yan spend kwana nawa za ai most of the time abin da mutane ke cewa wai kwana nawa za mu yi duniya, sai ka ga me shi yana spend kuɗin shi, ka lock kuɗin ka, ka san kamar for future.
Wannan selfishness na kenan. Selfishness na domin me Abin da ya sa wasu mutane da suka fito ta unguwan Africa suke barin very difficult wato background.
You see?
Domin me? Ka gan shi batun shi yake yi, amma ya manta kamar an samu yaya, an samu jikoki.
Exactly. Family.
Yau an samu family. Yau za ka zo ka wuce back to Ghana ko back to Nigeria. Ka samu maybe ga danka, ‘ya'yanka za su zo garin da kake ne, za su zo su yi education. Bai da beautiful ce kaman ka ba su gidanka kaman su zo su live cikin tuna karatu. Domin ka biya kuɗin na already yayi, aka biya. She ka ce in sada ka je ka biya kuɗin dorm na su zo su shiga cikin gidan, kama suna biyan wani ƙananan utilities, me fi wannan? Shi yasa wannan ba point ba ne, dan wa kai magana masu alkhairi. Kibla FM muna maka godiya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To, ni ma na gode.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Dan wa ya kira shi kuma ya kawo very wonderful contribution. Muna tattaunawa kan investment, the pros and cons ya zo wurin sayi gida compared to renting. Shi muke discuss. Ka sai ko dai ka rent. Dan waya zo ya support the notion kaman wai sayin ya fi, kuma so far ni da shi muna in agreement. Domin kun gan calculation da muka yi, ya yi so clear, ya gwada long-term benefit in ka sai gidan nan. Ya nuna long-term benefit. Sa'an nan kuma kana rent, ya nuna effectin shi. Amma akwai wani lokacin da yake karfinka ne, kuma wannan magana da muke yin ga ba financial advice ba ne. Ina son kowa take note, ba financial advice ba ne, no. Muna tattaunawa ne, muna have an open discussion. Amma kar wani take wannan maganganunmu as an advice or financial advice. No, kowa da situation shi, kowa da abin da zai afford, kowa da circumstances da yake ciki. Mutum ka consult, wato ka duba rayuwanka da abin da za ka yi, she ka yi, amma kaka doki maganan mun ga as a financial advice. Za mu je back to the phone line mu doko our next caller. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim, ina kira ga London.
To, masha Allah, dan wa Brother Ibrahim daga London, kana tare da mu on Kibla FM. Bismillah.
Ina fata kuna lafiya.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah. Na ji program da kuke yi kuma is very interesting, kuma is very educative.
Na'am.
Ni ma abin da nake da shi kaga, in circumstances, kowa na so in ya travel, ya feel comfortable, ya ka invest. Sound mind.
Na'am.
Amma yana depend inda kake, ba san US inda kuke ba. Ka san initial deposit, kamar nan ga UK na, initial deposit is a problem. You need about 30%. In gidan 300,000, you need about 30,000 deposit.
Na'am.
Sometimes they say 5%.
Wannan kace wait a problem.
Yeah, it's a problem because ba ka zo no ka raise wannan capital.
Why not?
Kai ka zo ma kana because ka set ka kuyi wani ka cite wani example wanda shi ya zo no take, I mean, ya sai gida da wani kuma yana rent after 30 years now.
Na'am.
Kaga in ka shigo gari no baka kana shigowa gari no kana samun kuɗi no kana samun kuɗi ka no. It takes some time.
Very good point.
It takes some time.
Zan baka wani example dan wa Brother Ibrahim daga London. Abinda ke ciki ne, akwai wani mutum da ya zo garin ga, zan baka example yanda shi ya calculation shi, ka gaya mini calculation nan ya make sense ko dai bai make sense ba. Let's discuss it. Shi ne mutumin yana da wani commercial land. Commercial land ne yake da shi daga Ghana. Da wannan kasance ce wai an ce in yi tsayar ya samu kusa $30,000. Inda kasan yake wai yana da very good location ne. To, shi da ya zo garin ga, shi ya zo zuwa ne ce yana so ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, shi je gini kan wannan landin nan. To, yana zaune garin ga for years, finally shi ce wai zai soma aikin foundation kai. To, da muka samu fira da shi muka tattauna, shi muka i bani wasu details da yanda situation shi yake. Da ya bani shi na ce why not mu wani calculation tare, mu duba dai wani abu, ka gane. Mu duba dai domin kagan ko menene she a buga calculation na duba me zai gwada. To wannan lokaci na shi wannan danwan yana live, very decent neighborhood, yana biyan rent, shi bani labari kamar yana biyan 1600 kowane wata yake biya. 1600. Kuma wannan lokacin nan ya yi 16 years cikin America. 16 years ya yi cikin United States. 16 years ya zo ya yi cikin United States of America. To da ya zo yi 16 years cikin United States, she ya ce yana da property gida for $30,000. She na ce mu yi calculation, she na ce mu yi 16 wato 100 da yake biyan nan times 16.
Ka gane, ya ba mu nawa? Ya ba mu $25,600.
Eh, precisely.
To wannan lokacin nan $25,600 kuɗin da shi ya biya daga rent kenan while he's waiting to get the money to go back and build on that land. Yau ka ga in ka duba calculation shi ga shi da kan shi yayi surprise domin me bai taba zama yayi calculation da takarda ba. Bai ga anything wrong with it ba.
Eh, Bai taba okay.
Bai taba occur to him ba. To wannan lokacin nan 30,000 nan, shi ya san da ya sadda kasan shi gidan na ya doki wannan 30,000 ya zo yi down payment nan ga da yanzu ya build equity of $25,600.
Wow.
Amma kagan duka na ya doki ya ba rental da yake biyan nan gan nan ko 1 cent bai da shi bai own. Kagan ya ajiye kasan nan ne, kasan na trapin shi. Don baka in tamun bai kai kai wani abu ba, you gotta understand kamar tamun bai kai ba.
Definitely.
In ba ka yi wannan ba ka samu wannan understanding ba, kana feel kamar ya kamata ka hold wanga an ranar zaka ga no, shi wangan ga ya yi maka wani abu yau. Abin da zaka je ka use kai da shi ne shi ya zo ya maka abin da ya fi ƙarfin shi initial asset nan.
Haka nan ne.
Ka gane, ina son ji naka, na baka wannan example ne don ka gan situation da mutum kake ka yi wani kana zuwa da wani idea she bai favor ka, amma kai saboda pride kana ga kaman pressure ne an ce na sayar da kasa na, ka gane, amini dariya.
Haka nan ne. Eh,
To bismillah dawa from London.
Allah ba albarka, Allah saka da alheri.
Amin.
Kaga in da ka yi magana ne, I mean, ka yi magana kamar yanzu yanzu gama kana cikin mood. Magana kawai ya kai cikin mood. Amma when it that's theoretical, but when it comes to practical, it's very, very difficult. Let me ask you, mutanen nawa suke cikin wanga? It's an individual cases, but try to generalize it. Ka gane?
Mm.
Wannan individual cases kake faɗi. Okay, mutane nawa suke da wannan, I mean, property 30,000 that is convert so invest.
Okay.
Obvious, I mean, nake so ka sani ne. Ah, in dai na zo
Zan baka plan B domin yau na zo a shirye ne tun da ka ce ba.
kuma na zo ne ba a shirye na zo. Na kira 99 times kuma ka fi ga.
To shi da ta shi kenan sai mu shiga kenan. Abin da zan kara maka plan B shine zan baka another example. Akwai wani bawan Allah da ya zo buga mini a Berlin, ya zo gida wurinmu, da ya zo ya ring bell, da ya ring bell bai samu mu ba. Muna nan sai muka komo muka gan takardan shi, sai ce ya zo ya ring bell mu, ya bar card shi na calling shi, ya ring bell bai same mu ba etc. Menene na ce ka zo lokaci kaza ka zo mu tattauna, sai ce ba laifi. Ashe yana aiki with a cable company ne wanda suke sayar maka TV channels, su aiki yake da su. Ya ce wai ya zo ya sayar mini abu, da na gan shi na san samari, na ce kai ne wai eh. To muka zauna ya gwada min packaging duka da suke da shi. Gwada mini ga sunan for kaza da ya ƙare, sai na ce mishi ya suka soma wannan aiki. Sai ya ce min ya soma 2 weeks ago. Na ce to Allah ya ba da sa domin young person ne da yake yana so ya achieve. To muna nan sai na san motan shi, muna cikin gari na gan shi da wani sabon mota. An manda wato logon cable company nan kan motar.
Mm.
Sai na ce wani, ka sai sabon mota ne, ya ce mini wai gaskiya. Shi wannan samarin kuma ya ci kamar 25 years old, thereabout. Ya ce mini wai ya sai sabon mota.
It's younger.
Sai na ce mishi, me ya zo ka sayi sabon motan nan? Sai ya gaya mini kamar abin da ya zo ne yana da wato wani emu ne kamar ya samu amfani cikin aikin nan. Kakan shi ta mutu, ta bar mishi wani kasa. To kasan nan an raba ma mutane da yawa, nashin nan gudan ya je sayar da kasan nan $19,000.
Mm.
Da ya je sayar da kasan nan, I know ba gani ba ne, zan baka example kamar mindset mu na cikin effecting.
Ah, is he a Ghanaian? Ah, ina son gane ko domin ka yi batun kasa shi sa nake tambaya.
Ba gani fari ne, bature ne, bature ne.
Okay.
Kuma cikin United States ga kai wannan abu, shi ya je sayar da kasan nan $19,000, shi ya sayi mota da shi. Da ya sayi mota da shi, shi na ce wow, Motar 19,000 ga kaza kaza kaza. Shi ce mini wai no problem. An guarantee shi aiki. Aikin nan wannan shekarar ya karbi $40,000. To shi ya zamana kamar yau inda ya feel pain kamar zai sayar da kasan nan. Shi ya bar kasan nan na wurin nan, bai sayar da shi ya sai reliable transportation for aikin nan ba. At the end of the year, ya own kasan da ke value 19,000 na, amma 45,000 nan na yake. Na yake. Shi yasa bismillah, na baka plan 2 kenan kai maka kawo domin ka ce a shirye kake ka zo. Shi yasa yau ni da ka mun buga.
Kwarai.
Bismillah.
Ya kawo individual cases. Ina so ka generalize cases.
A ka gani generalization investment da ya wuya domin situation mutane ya vary, ya vary.
Kaga in ni yau na zo misali, ban ni ba US ne, ban na UK, United Kingdom.
Now,
Environment na is different from US. Kaga ne, in na zo, ni aim na ne, na zo ni ma samu in invest abin ga. Amma there are so many hindrances that they prevent. Kafin watakila ma kafin ka ce da aka kai wannan level ka fara investment din na ma da kanshi. It's too late. But you can you I mean, you don't have to give up. Kai kamar shin na ina da property, ya ga kamar ya sit down ya think, ya kamar ya kamata ya invest. And investment is about risk. Ya sai da land na, it's going to make it at the end of the year.
now,
So, yanzu aka ga mun zauna wani gida da ni da wasu, mun zauna wani gida mun yi 4 years wannan gida. Every month muna biyan £1,200 for 4 years. Mu kama mu dai mu huɗu akan ga muna biyan wannan kuɗi.
now.
Ita da na calculating na almost mun biya getting to 60,000. Isa ce na ce a to wanga kuɗi ba me yasa ni ban kawo kadan, ɗan wani ya kawo kadan, wanga ya kawo kadan. Ya so mu je mu sai waje da shi ya zama namu.
Good idea, good idea.
Very good idea. Shi muka je muka ga this estate agent suka yi baza. To yanzu ba bai represent mu cikin hudun nan. Domin isa ba kowa ke da takarda ba. Ka gane magana inda nake zuwa.
Na gane, na gane, na'am.
Ba kowa ke da takarda ba, but we have that idea to do it. Yanzu mun ɗauki kuɗi mu je mu sa hannun wani shi ya je da su da ko ya da yi. Kaka sometimes na akwai ababa da bi preventing ka. Amma da ka zauna ka calculation, muna biya kuɗin gidan ga. Mu ɗauke shi da muka mu duka muna da shi kowa is documented. Muna ready.
Subhanallah, na line ɗan ya drop, ya yi wani sketchy noises, ya drop da Allah ya kira, ya sake kira, ya so ya kawo wannan ideas shi na, don ni da shi akwai case, ina so mu gashi mun doke shi kuma right away ya cut, ya yi ƙoƙari ya kira, ya so mun zo da shi. To, salamu alaikum caller, a yi haƙuri a lower radio bayan nan, an kunna radio bayan a yi ƙoƙari a lowan shi ya so mu yi magana. Bismillah.
Salam.
Na'am, yan kuri suna da kuma da ake kira.
Sunana Diago Dende from Japan.
To, Brother Diago Dembe daga Japan, kana tare da mu live on Kibla FM. Muna discuss investment, home ownership, renting.
Yeah, yeah, yeah.
Bismillah.
Now I understand what the problem. Problem da nake son tambaya ne ba. Wani age ya kamata mutum ka fara ka ce za ka sai gida daga domin da gida daga US? Wani age ya kamata? Domin na san kamar inda ka sayi gida, you need to pay some mortgage.
Haka nan ne.
For how long are you going to pay the mortgage?
Na'am.
For how long and how, yeah, shi nake son sani.
Good question. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai option biyu ne, ba mortgage kawai ba, ka biya kuma cash. In kana da cash ka sai, in za ka biya mortgage, akwai wato wanda za lock maka shi up, the popular one 30 years ne, za lock shi up.
30 years.
Domin kada kuɗin yayi maka yawa. Amma in ka ce ka biya shi within 2 weeks, it's your own take.
That's when you have the money down.
When you have the money down, you can pay.
You can pay it cash down. But someone who don't have the, I mean, for example, the nanga kanga in Japan right now.
Nam.
In they kana, it's like the same abin gani kaman as long as 430 to 40 years ne ya depend. Mu ce amma in ka duba wani irin age ya kamar wani age akan ga don for example na akan ga in ce kamar yanzu akan ga ni na kamar wurin 40 something years, in ce 42 or 45 years, shi na jin sai gida.
Okay, now I understand. Na'am.
Kibla FM.
Na'am.
Kuma ba kuma dan biya cash ba ne.
Na'am.
Dan biya maybe part of the payment nan, kamar an ce kamar even dai bace mu ce dai gidan dai $100,000 ne, shi na biya kamar $30,000. So ka duba how long dan yan biya the rest of the money now with this age. Kagan kamar it doesn't make sense for me to at this age in ce dan okay Then okay, now tell me.
Ah, yana make sense. Bari mu tattauna, yana make sense. Eh, aka Za mu tattauna mu gane yanda abin zai yi possible. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Thank you.
Example, ka gan kai age ifirgitar da ka kana gan kaman tunda shekaranka ya advance ya yi maka too difficult ka biya wannan kuɗin nan considering wato time nan. Ka shigo da shekaran nan, ka tuna fa, yau mu doke shi kaman kai kade ne za ka zo ka si gidan. Akwai gidan da an ka siye, kana ka raba gidan nan ya zamo kaman separate apartment unit.
Na'am.
Kaman ka siye three bedrooms.
Na'am.
The three bedrooms in nan, kana da basement, kana kamar da basement na kuma apartment.
Na'am.
She ka doki wannan ka rent ma wani. To in ka rent da shi, me shi na biyan ka kuɗin nan. Usually in ka rage ma mai shi ya biya maka kamar 60% of your mortgage. Ko in kai kade ne, ka doki daki ɗaya ka rent biyun nan. Separate apartment.
Na'am.
To lokacin nan kai baka biyan ko 1 cent fa. Ka gane? Su tenancy.
That is in terms of American system kenan.
Not necessarily, not necessarily, ai gidanka ne.
Ko ba ka domin nan ga domin nan ganga I didn't see any type of irin waɗannan planning nan cikin garin ga. Domin in ka siya kan ga it's like a complete bedroom ne, kamar three bedroom or four bedroom, for example. And then kan da aka yi shi na I don't think there's a ban taba gina ban taba observe kuma akwai wani basement ba dai.
Ba basement ko.
No, ban taba akwai basement ba.
Ana yin shi one floor ne ko da two floors ne?
Ana yin shi two floor, one two, wani kuma na nan kuma an yi shi one floor, amma normally dai two floor ne.
Then akwai possibility. To kai kana da kayan aure, kana da mata wurin ko kai kadai ke wuni?
Ni na da mata aure.
To, ka gani situation, mu doke shi kamar for instance, Japanese ne.
Ni mata na kuma mata na Japanese ne, eh.
Eh, ka gani in dai kana son ka, in dai zamana kamar ku bin duka za ku biya, then you can do it. Don kun je faster.
Yeah, in the no, why I'm saying this is in wani abu ne ita ta advice na ma kaman mu sai amma ita nan, let's cut that one. I mean, ita nan ita, let me say, I don't want to talk much anyway. Let's just talk about the investment.
Na'am.
Domin ina magana ne kan ni as a Ghanaian.
Na'am.
Domin kayan wani example kamar wani na da kasa 30 ya wa $30,000 in Ghana, and then he's supposed to even sell it and come and invest it in US.
Na'am.
Fine. Amma maybe shi ma ya calculation kamar na sai da kasan ga na zo na zuba nan ga. Domin on the line, if you are paying the mortgage and then it comes to a time you cannot pay the mortgage, menene abin ganka hannun abin ga agent? Are you going to lose in case maybe ka biya kaman 10 years, an ba kaman 30 years, you are paying it and something come and block it, shi aikin ya bata, baka da chance ka samu aiki ka biya for the rest of the abin ga. What is going to happen to your apartment?
Eh, ka san in dai gidan ne ka tuna fa kana da equity. Kana da equity. Ka gani?
Na'am.
Mu da ke shi kamar gidan nan $200,000 ne, ko ba ka ba?
Sai ka biya 50, ka biya wato $100,000. To lokacin na kana da another $100,000 in equity.
Dollars. Okay.
Wannan ka baka kuɗin na abin da ka ga dama da shi za ka yi. Ka understand? Shi za ka yi da shi don kuɗin ka ne. To wannan kuɗin nan dukan nan ya come into play yadda za ka manage shi kamin wannan situation ya zo ma. Maybe kana da another avenue for income elsewhere. Ai, ko da yake mutum in ka shiga investment, kana invest based on karfinka. Amma based on karfinka, amma in kana cikin wannan situation, a aikinka ya bata ne, in dai ba kaka cause aikin ba, garin ga akwai wato unemployment insurance wanda yake ana baka kuɗi kowane bakwai an baka kuɗin da kake samun na har ka zo ka samu sabon aiki.
Haka nan ne, haka nan ne. Na'am. Okay.
To wannan kuma ka karɓe shi har kamar shekara, example. Banda wannan kuma kai equity kan nan, bi ma'ana ga bari mu baka yanda equity yake.
Okay. Na'am.
Ka sai gidan nan $200,000.
Na'am.
Sai ka biya 100,000. To 100,000 nan, in ka cire 100, cikin 200 naka cire 100, kai kana da 100, suna da 100, bankin kenan.
Na'am.
Shi yasa in bankin ya karɓi gidan nan ma ya ka sayar shi market value 200,000 nan, kai kuɗin kan nan ka karɓi 100,000 ka.
Okay.
Ka understand?
You mean after selling the if the aka buga gidan nan auction aka sai da shi, what about aka sai da shi in dai ba an get, domin gidan nan da ka sai nan after maybe 10 years or some years nan abin ga value shi ya zo down ai.
200,000. Ah, value na hawa. Mostly na hawa. By far. Gida na hawa. Akwai wani chart ne da yake ba shi gabana at this point, amma ya gwada maka yanda gidan ke hawa. Ina da wani ɗanwa abokina wanda ya sayi gida, kana jin?
Na'am.
Wannan gidan nan partially da ya ƙone shi ya sayi domin ya gyara. To da ya sayi gidan nan, ya gyara wanda ya gyara nan, about 10,000 ya sa ciki. Ya samu wani good deal on labor. To ya sayar da gidan na $115,000 within 4 months after.
Anyway, I think it seems like a American system. It looked different from system in Japan, kenan, maybe that's what I mean.
Na kamar Japan nan da kanshi you can do with there. Ka inquire. Ka je ka shiga wurin bankers nan, ka yi magana da su, su gwada maka option.
Okay.
Don na da sure, Japan nan gari ne da yake suna da wato good system. Ina da imani kaman sha'anin ga da yake kaga mutanenmu ba mu cika zuwa muna shiga wannan wurin ba, domin ka zo wuri sai ka zo ka tada yan wayenka da ba sai gida ba. Shi yasa ka kuma bai pushing ka ka je ka bincika yanda lamarin take. Ka gani?
Because what I'm saying is, but there are a lot of some of my friends who have already bought the house, but on the line number, they start to getting regretted of buying the house because of maybe the mortgage or some systems which they cannot, I think, acquire to it. You understand?
Eh, to amma dai dan waƙa duba kuma, shi yasa na gaya maka ba kowai qualify je siye ba, ba kowai qualify ya siye gidan ba.
Anyway, na ba ko
Let's take an example.
Okay.
Kai kana samun kowane wata ana baka $1,000 kuɗin aikinka.
Now,
Sai ka je ka ce kana son ka siya gida domin an ce ka biya $730 wata. Sai ka yi tunani bayan ka siya gidan nan, in dai ba ka rent wani part ka ba wani yana tanyanka, to it's a bad idea ne.
That's the bad. Thank you. That when nake so, I mean, nake so samu that's the point I'm looking for.
Ka gani? Eh, wannan wurin nan dai bad idea ne.
Domin without that's what I'm saying. Domin in kaje kai kade da ka abin gan nan. Domin majority garin ga na san dai US they maybe some of them rent some part of the building for
Kaka ke do an akwai ways da kake kamar da shi apartment unit.
thank you. Amma nan ganga I didn't see something like that. Sai dai wani dai ya kawo, maybe wani ya kawo dangin shi, okay, ya kawo wani family shi. Suna cikin tare, shi ya bari shi mai na me ina help ana biya kadan kadan. That's what I know. But majority of them now, they are the only person who pay everything. So on the line shi ga me shi Ya fara Gajiya.
Yana struggle.
Ehe, yana struggle. Isa zuwa ya ce ma dai je Ghana ma ya je visit ma ina mai ƙarfi, domin ya je wa dai biya mortgage even ma no. Isa ina bar mutane mu da yawa nan ganga suna frustrate kansu kan waɗannan abubuwa.
Planning is key. Planning is key. Domin in dai ka biya $734, shi kana samun $1,000 wata bayan ka biya wannan 734 ga. Kana ji? Eh, mu buga dai wani calculation. Mun ce
And then mu ce ma ka biya wannan ka kare, ga light bill, ga Telephone bill ka da abubuwanka.
Ka gani? To lokacin nan To lokacin nan ba ka qualify ka siyi ba.
It give you a lot of stress. You try Na'am.
Ba ka qualify ba. Ka sa kanka cikin situation da yake ba naka ba ne.
Da bai kamata ba. Ehe.
Amma in dai ka samu
Yasa ce kaman ba kowa dai ya yi abin gan ba, shi dai wanda kuma Allah dai ya mai anya, ya mai iko.
Ah, zan baka wani one good last point before ka dibiya. Ka tuna kuma Turai a lot of time ana appreciate good credit. Ka gane ku in crediting ka na da good, to kai an fi shani da ka. Wasu na nan suna da kuɗin na ma ba su su sai gida domin bad credit.
Haka nan ne.
To kada kake da good credit nan.
Bad credit Wannan dai.
Kai kamata ka je ka duba gidan da yake ai kamin ka sai gidan. Kana zuwa ka duba interior na cikin inside yadda aka design gidan. Ka duba akwai basement.
Haka nan ne.
In ka gan gidan da yake wangan ga kaya kamar da shi maybe unit. To nan irin gidan nan sai ka pursue domin ka san ajandan ka kamar ka rent rabi.
Ka san ajandan ka, ya.
Ka gani? Yasa akwai wani gida da yake yana da wannan feature, akwai wani kuma na nan bai da shi. Idan ka sayi irin gidan da bai da wannan feature na shi ka make da shi. Amma ka sayi wanda yake maybe two bathrooms ne, an sa guda ta nanga aka sa guda nan. In ka separating shi wangana da bathroom shi bai ni da shigo wurinka.
Bai need.
To wannan na ka create unit kenan. Amma in dai bathroom da yani, then it's a tough situation.
Anyway, Almost ma gidajen da ake abin ga duka two bathroom ne and two toilet and so on.
Yes, it's yana making it easier.
Yeah, but some of us here nan, some of us here nan ba mu da wannan idea. Kamar oh, in na siya gidan ga oh, na yin raba da wani oh.
Of course.
Isa ko da mai shi na biya ma kadan kadan, ni kuma na biya kadan kadan nan ya min sauƙi.
Good income ne kuma.
Amma da yawan nan ga ba mu da wannan biya, ba mu da wannan idea.
To ka gaya musu su kama Kibla FM.
Ni kuma Na samu idea kenan ba.
Awesome.
Thank you so much yeah, I appreciate it.
Mun gode, mun gode danwa from Japan.
Thank you very much.
Allah ya saka, salamu alaikum. Danwa ya kira mun tattauna, a very smart gentleman ya kawo magana mai alkhairi kuma ya kawo muna education about system su daga Japan, ya bar mun ƙara fahimtar su wurin nan. Amma ko menene mutum kamin kai wani abu ya kamata ka bincika, ka research. Domin a lot of time abin da ya sa mutane ba su zuwa suna investigate opportunities da ke out there shine da suka shigo suna zuwa su tadda mafin yawancin mutane ana rent ne. Shi yasa wani batun a sai gidan ba shi kan shi, yana gan kaman bai kai ba, amma bayan ya ja duduba details za ka gan kaman ka kai ka si kuma ya save ka a lot of money. Mafin yawanci anguwan da yake ya yi suna da large population, irin wayannan areas nan kana samu irin ai ƙoƙari jama'a wanda kuke kira mu ku kira kan namban da muka bayar kawai, namban da ba mu bayar ba dan Allah kara kira kan wannan numbers nan. Muna samun kira ma suna shigowa cikin wrong wato numbers. Ai ƙoƙari a kira kan namban da muka bayar kawai, ya so ku zo ku kawo naku ra'ayi kan wannan sha'ani da muke tattaunawa na wato investment, home ownership or rental. Salamu alaikum. Sanarwar haka yankuri sunanka kuma daga na kake kira?
Na, masha Allah. Sunana Baba, ina kira from Sweden ne.
Masha Allah, to, dan wa ina ce, ina tuna da sunan duka Baban Lali.
Na, Allah ya maka albarka shehin zamani.
Masha Allah, to, kana live on Kibla FM duniya ana sauraron ka, muna tattaunawa kan batun investment. Ka siya gida ko ka rent in ka je living abroad. America ne, Ghana, sunan shi Sweden ne, daga United Kingdom ne, daga South Africa ne, Canada ne. Bari mu ji naka take. Bismillah.
Masha Allah, da farko dai muna ma Kibla FM godiya, kuma Sheikh Fuad, Allah yi maka albarka.
Amin.
Na yi imani da Allah, Sheikh Fuad, muka samu irin ka biyu zango ma, to problem ma ya fara zuwa kasa.
Masha Allah, na gode.
Saboda Brother Fuad, kana kawo muna programs da ya zama very important, kamar wanga topic da ka kawo ga Sheikh Fuad, inda an yama a'a kuma komo da shi wata rana. Wala ban dai san shi dai abin da duka ne, Allah ya maka albarka.
Insha Allah. Amin, na gode. Amin, amin. Na gode ƙwarai.
Eh, to ni ma abu kadan da dan faɗi kan batun wanga topic ne, Sheikh Fuad, na taba tattaunawa domin nan ga special kamar nan ga Sweden haka, na taba tattaunawa ga abokanai na mafi yawa yan Somalia ne.
Na'am.
To, inda nake ga Sweden ga ina capital ne daga Stockholm.
Na'am.
To Sheikh Fuad, yanzu abin da yanzu ake yi Stockholm ne yanzu, sun ga yanzu an yawa, don shi yanzu wanda aka rarrentin nan dukan nan, an ka karɓi hannun mutane, yanzu ana sayewa ne. Sai wannan kuma nan 15% muke biya.
Na'am.
15% nan, doke shi at least na calculate kamar 1.7 cikin kuɗin Swedish, doke shi kamar 170,000. To, in na calculate kuɗin da za ka biya a month nan, to yana zuwa kasa ma in ka si wani yana shi da shi ma na zama ɗaya. A to, shi na zai na yi shawara da wani don Somalia, na ce to duba yanzu yan garin ga suna karɓan gidajen na hannu, ba su rent kuma suna sayewa. To yanzu ya damu yi? Sai suka ce mi a wai saboda musulunci ya ce riba. Wallahi Sheikh Fuad, ni da kai muna maganan ga ina da yara, ina da mata, ina da yara, ina cikin wanga situation, domin Stockholm ma yanzu kafin ka samu gida ka saya on the queue almost 20 years.
Wow.
Amma in kana bidan ka sai gida yau, na ce ma bank ya zana min zo yanzu in karɓi kuɗi ya sai min gida, wallahi saboda bakin maluma, bakin mutane. Sheikh Fuad Ali, yanzu ni da yara na da mata na muna cikin bad situation. Yanzu haka na confuse.
Kibla FM.
Na confuse. Ina da chance kamar in je in karɓi kuɗi a sai, amma an ce min in ka je riba ne kaza kaza, saboda shi na confuse. Saboda shi topic na ka kawo ga ya zama very very important.
Haka nan ne.
Saboda shi dan dai saya nan gade dai ji abin da ke tafiya dai, in dai an sake ko na kira zuwa an jima ne ko wata rana kuma shin kira kuma in kawo sauran magana nan da ke ciki saboda
Great, mun gode dan wa Brother Baba da ka kira daga Sweden. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. A very wonderful contribution dan wa da ya kira from Sweden ya kawo. Dan wa kuma ya gane fa addinin mu kuma akwai wani clauses da ke apply to people in different situation. Kaga ya ce wai shi da family suna cikin very tight situation. Akwai lokacin da addininmu yake apply maka differently. In the situation nan ya baka dama, wato ya zama problem zamanku, ka consult wani very intelligent scholar, domin akwai way forward da yake za ka samu exemption domin situation nan, ka go ahead ka siya gidan nan ku samu zaman kirki na alhairi. Za mu back to the phone line mu doko wato caller da ke line na mu ji maganan bakin mai shi kuma. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira. To wannan caller nan ba shi nan tare da mu, ya drop, amma ai ƙoƙarin aka kira a mai da hankali ya so mu ji a maganan za ku fada. To caller, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To suna da kuma da ake kira.
Sunana Umar Khalid, na kira ne daga Bronx, New York.
Daga Bronx, New York. To, muna discussion Kibla FM game da wato investment na sayi gida, ka sayi ko dai ka rent in ka je zama Turai, United States ne, Canada ne, Europe ne, Asia ne, menene aka take?
Ai, Gani na dai, wato sayin gidan shine mafi alkhairi.
Na'am.
Ya fi dai renters. Amma mutum duka kana somawa da renters ne, ka samu wani experience, nan ka zo ka zama kuma mai gida. Abin da yake akwai shi ne shine wato batun sayin gida, abin da ya sa muka koma baya, yana buƙatar malamai mu su yi research sosai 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 sosai, su bari mu fahimta wato shi batun shi interest da sauransu. Shi ke sa muke koma baya game da sha'anin sayin gida da sauransu. Shi ka ji wato abin da ake sayarwan wato interest ne, addininmu ya hana. To cewa wannan interest ne addininmu ya hana ya sa mun koma baya sosai sosai. Domin ka duba, in dai za su yi research kuma sosai ne kamar yadda suka yi research suna wanga fatawa wato kan batun renters ma da kanshi. Ashe da ko renters ma ba za mu yi ba. Domin ka duba masu gida suna overcharge. Yau in ka own property naka ne forever and ever. Ko da $100 kake karɓa renters a month baka lose. Amma yau ba za ka samu daki $100 cikin Bronx ba. Daga thousands zuwa 500,000 da sauransu. Ashe wannan ma da kanshi malamai za su abin da kyan shi, wato sun hana mu ma rentals. Yasa yana buƙatar malamai mu su yi ƙoƙari ƙwarai su yi research sosai, don ba dukansu ba ne, wasu su yi research sosai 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 so mu gane cikin abin da muke, domin own property ba abin da ya fi shi. To renters shi wani abu ne da yake mutum ya kamata in kana cikin renters zama kuma wani short term shi renters, in ma ka yi tafiya ne ko baka yi tafiya ba, naka ne. Kowane lokaci ka tashi koma garinka za ka sayar da property ya zama naka. Shi yasa nawa advice kaɗan da nake da shi kenan. Amma ka own property shine mafi alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Very strong advice da kuma contribution. Haka nan ne, long term ownership, home ownership shine key. Yana kara arziki mutum, kuma banda arzikin kuma power ne, akwai ƙarfin da ke ciki da za mu zo mu yi wannan, na baku wannan point da za mu doki next caller. Salamu alaikum, caller.
Wa alaikum assalam. The same Diago from Japan ne.
Dan wa from Japan. Awesome. Kana nan back on Kibla FM.
Na ga wani brother guda zai wani magana batun riba, riba, riba. Batun riba, riban nan ya kamata mu sani kaman ba in mutum kana invest, investment daban da batun bank interest whatever daban. Isa an mutu inda malamai mu ba su research sosai kaman kan da brother ga yi magana. Then mu musulmai, especially mu Africans na, mun ta koma baya ne, ba mu cin gaba. Domin in dai kana tunani kaman batun riba, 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 kakan kaman ka sa wannan gaban ka isa, you can never achieve your goal. No way. Isa ina so ba a bida wayansu kan batun programs gaba, a bida wani scholar ba ya zo ya educate mu kan batun riban ga, don ba haka ba, to be honest with you, some of us da suke kamar ya kan ga wani, I don't believe in that kind of abin ga. In dai batun investment ne, I know I'm investing to make money, to make profit. And kuma mun san kamar cikin batun profitin ka non kake cire zakka cikin. Isa inda aka educate mutane kan waɗanga abubuwa, I think ya encourage some of us who are ignorant about all this so that we can move forward.
Haka nan, ka gani, maganan ka kayi magana mai alkhairi.
Ni kuma
Kuna sauraron mu on Kibla FM. One of the problem kuma ne shine wasu scholars na suna saurin ba da verdict kan wasu ababen da yake ba su study ba.
Ba study ba, yeah.
Ka gani, suna saurin yin wannan abu, yana da very important su bari a kawo musu scenarios nan duka, sai a yi wannan study na a duba shi closely, domin yau ka duba addinin mu, kamar da na yi magana, ya exempt mutane based on their situation. Ka gane ko? Akwai situation da yake kana ciki, wani restriction bai apply to you. Wani ya kamata mutane su gane.
Abin kenan, eh, domin ba in ba an gaya, in ba an fito da wannan maganganu ba, abin ga an educate mutane ba.
Kamar example, zan baka wani example. Kana da diya mace, example, kana da diya mace ta ci kamar 15 years.
Na.
Kana zama da ta wani gari, garin da kuke nan daki ɗaya kuke da shi, one bedroom. Kuna kwana kai da ta cikin daki. Kaga wannan zaman kunnan addini bai yarda da shi ba. Bai yi ba.
Bai da shi ba, haka nan ne.
She zamana kaman option na nan ku move into a house. House na kuma ya kamata ku karɓi mortgage with interest wurin bank. Kaga wannan lokacin nan kai most likely na ka exempt. Domin ya fi ka zama da diyanka mace cikin wannan single room nan. Bai dace ba.
Yeah. Even ma wannan ma ya help diyan ma, ko da ma namiji ko na mace ma, whatever.
Of course.
In dai kana kaban mortgage, in dai tamu ya kai da baka ka karɓi kuma, then she will continue or he will continue the mortgage.
Ka passing over Arika su kari.
Then you have already have the kun samu gida kenan. Domin wani caller ya yi magana, wai ya fito Sweden, ya magana from Sweden.
That is it.
Actually, I feel very bad for him. Kan da ya magana kuma shi da family shi kaza kaza.
Oh,
And then because of addini, isa bai iya ya move forward. Then he's cheating himself. Oh, sorry to say that. Yeah, he's cheating himself.
Addininmu Addininmu da
Ina cheat kanshi. Addini bai ce kaman inda kana cikin wanga situation. Domin an ce aka yi sa, wani ya ce aka ga sa. Allah ma da yake magana, wai yana magana masu hankali. Yasa wani abu da aka yi, kasan kamar wanga abin ganga, ya ka da yaranka da familinka. Shi ka ce kamar domin an ce wa batun riba. Batun riban nan sai ka call wani scholar, kaman ka cewa ka call wani scholar, ka tambaye shi kaman batun riban nan ya ake yin shi, ya ne? Ina affect kan investment ko bai affect kan investment? It's simple as that.
Wani lokaci mun zo mun have wannan discussion on Kibla FM with one leading scholar. Sunan nan ne ban recollect right away. Amma lokacin da ya making shi clear kamar akwai wato emergency situation wanda yake option kan na shi guda gudan kenan. Domin ba kowa ke da kuɗi ya biya wato kuɗin outright sai gidan nan without mortgage ba. Ba kowa ke da wannan ƙarfi ba. Shi yasa in baka da wannan ƙarfi, shi ya zamana kaman option ka kawai for survival shine ka je ka karɓi kuɗin nan with interest nan. Wannan there's no problem according to wannan scholar. Wa ba problem with it. Ya fi ka yi zaman na wuya kana
Ka zama kana ja, kana baka kan
Wannan nan ya kamata dan wannan ya revisit situation na ya san kaman ya kamata ya duba cikin wannan situation da kyau. Mun gode ƙwarai dan wanda ka kira from Japan. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Thank you. Dan ya kira ya kawo more wonderful contribution kan wannan topic da muke ciki na investment. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Saura muna 15 minutes, 1-5, mun wrap up wannan shiri, amma mun komo mun sake dawowa mu zo mu ci gaba da tattaunawa, mun shiga different areas domin soma batun home ownership. An za mu zo mu shiga wurin da yake wurin ciniki, a yi business a samu good returns. Ka sa kuɗi, ka sa $1,000 cikin business, ka running shi yadda ya kamata, mutum ka samu times 3, times 4, times 100. Mun zo mu have wannan discussion domin as a people ya kamata muna samun ideas yadda muke za mu ƙarfafa financial grounds mu, mu yi ƙarfi financially. Yana da very very important. Shi sa irin wannan discussion muna samun mu ji Bayan Allah kuma da suke kira su kawo wonderful contribution wanda zai kara muna fahimta. Amma kamar da na yi magana, ba financial advice ba ne, no, tattaunawa muke yi. Yasa ba dole ba ne ka doki ra'ayin ka ce wai ana baka advice ne, no, kada doke shi haka nan, ba financial advice ba ne, not a financial advice, no, muna have a discussion ne, open discussion. Shi yasa wanda kake saulara kama za ka kira ka kawo naka ra'ayi. Akwai amfanin home ownership. Akwai amfanin home ownership. Kuma yana da amazing how much wealth zai create ma mutum. Yana da amazing. Very, very amazing. In mutum ba ka gane ba, ka doke shi kaman ba wani amfani ciki. Amma trust me, akwai amfani cikin home ownership. Akwai amfani ciki. Shi yasa muna cikin wannan discussion, mun wrap up in 15 minutes, 1 5, kamar da na faɗa. Shi yasa wanda kake da wani abu da zaka kara, zaka kira mu Kibla FM kan WhatsApp number mu +1 207 660 7231, +1 207 660 7231. An kun yi haka shi mu shiga cikin sauran discussion nan. Amma calculation da muka yi earlier ya ba da wannan differences da ke tsakanin rental nan da kuma ownership. Ya nuna clearly kamar in the long run ka samu more in home ownership ya fi rental. Wannan ya gwada haka nan, figures kenan. Amma kowa da situation shi. Akwai wasu na nan suna siye gidan without, ba su cikin financial state da za su su afford su sayi, sai su sa kansu ciki. To shi ke cause wannan mai shi ya biya watanni ko shekara 2, 3 shi zai kasa. To irin wannan sun shiga cikin situation nan prematurely. Amma in dai kana cikin right situation financially, then go for home ownership. That's what I would do. Amma it's not advice saying you should go for it. I will go for it. Amma kai ba muna baku financial advice ba ne, no. Amma in ni ne, abin da zai yi kenan. Kuma na yi, ina cikin wannan experience da zan gwada muku kamar it is the best thing to do. Ya fi renting. Domin rental nan, trust me, ka invest cikin arzikin wani, ka invest cikin mai shi na ta hawa, amma kai sometimes it's okay, baka ka si gidan. Kamar da na muku magana da zu, maybe za ka siyi gidan ce $137,000, aka ce ka kawo 20% shi, ya kamata ka kawo $27,000 right away. Ba kowa ke da wannan $27,000 cash nan ba. Wasu kuma suna da wannan 27,000 na, amma bad credit, credit su ya mutu. Bashi ba ya mutu, ba su iya su aiki da shi. Shi sa wannan kuɗin nan ana kara maka interest rate da sauransu. Kuma batun sha'anin interest nan, kamar da muka magana, in mutum za ka yi amfani da shi, in kana da wani worries ne, shi ka samu wani qualified scholar wanda yake ya san fielding, ba wanda yake bai da experience wanga abu ba. That's the problem. Za ka ga wani na nan, shi cikin life shi bai taba jin, malami ne, amma bai taba jin abin da ake kira mortgage ba, bai taba ji ba. Sai ka zo ka ce baka verdict kan shi, ya baka shi danne janye, ya yi danye da yake bai san field ba. Amma ka samu wanda yake ya san abin, to lokaci na anya a ji maganarsu da kyau. Kuma akwai wasu kuma na nan, verdict da za su bayar kuma na selfishness na ciki. Don akwai wani element ana lallankwasa verdict nan. Ya depend wanda ya zo ya karɓi verdict hannunsu. Amma akwai wasu product kamar da na muku magana. HSBC, wannan bank ne, da kuma Citibank, suna da product wanda yake an shirya ma wayanda yake suke gudu iri wanga batun sha'anin interest nan. Ga yanda suke yin shi, shine kamar mutum in baka son ka siye shi with, say, 4.45% interest, which is on 30-year locked fixed rate kenan, 4.45 example. In baka so ka yi haka nan, kana biyan interest nan. Banking yanda suke ma musulmai ne, shi banking sun sai gidan na maybe sai in aka calculate 4.45 nan, sun duba nawa ne zai kama in 30 years nan. Inda ya kama kaman $90,000, sun sai gidan na she su kara 90,000 na kan gidan. To sanda su zo su sar maka nan, sai su ce maka kaman baka biyan wani interest, kai dai ga yanda su suke so su sayar maka gidan nan. Za su sayar maka shi $290,000, 200,000 plus 90,000 na, sai ka ce ka biya mu kuɗi kaza kowane wata. To aka wasu bankin suke yi, wai wannan nan sun beat batun shanin riban nan. Wasu kuma suka ce wai wannan kuma loophole ne, amma wasu maluma sun gwada kaman legit ne, it's okay, domin ba sun cire shanin riban, su sun sayi gidan ne, suka ce yanzu sun sayi gidan za su sayar maka shi kan kaza, amma baka biya interest. But it's okay, very complicated field ne, amma at the end of the day, home ownership nan it's a way to go if you ask me, amma ba financial advice muke baku on Kibla FM ba. Muna tattaunawa ne ko wada situation shi, wani na nan ya mishi ya stay cikin rental domin bai da iko, in ya try ya siya gidan na ya fail, ya crash domin ya live outside his means. Wani na nan kuma way better ya siya gidan ya zamo nashi, ko wada situation shi. Amma wasu kuma na nan sun qualify su siyi, amma tsoro ya sa ba su ya siyi wannan abu. Sa'an nan kuma unnecessary expenses, mai shi na wasa da kuɗi, bai tara ma enough ya samu 27 $30,000 down payment na je biya, domin ana focus kan other things. Akwai wani da yake a year ya spend kamar $15,000 yana gyare-gyare cikin apartment shi, ɗakin da ya rent zai cire kamar 10-15,000, isa new carpet, isa wato decoration, ya mai da ɗakin nan gidan shi, amma gidan wani ne. Ta wannan in ka withdraw wannan expenses na, ka set wannan kuɗin na aside, within 2-3 years ka kama with $30,000 ka biya wannan down payment na, ka siyi gidan nan, ko kuma ya fi ma haka nan. Amma akwai wanda yake, trust me, ka je ka ga yadda suke kashe kuɗi da suke decorate apartment, gidan wasu ba gidansu ba, yadda suke running shi, sai ga kaman it is very tough. Yes, kamar wanda wani bawan Allah ya yi magana, akwai tax deductions kan wannan sha'anin kuma. Akwai tax deductions. Obviously kuma home ownership kuma ina zuwa with wani responsibility kuma. Domin misali, in kana rent wani, she aka yi wani babban snow, kaga mai gidan shi zai zo kwashe maka snow, shi zai zo shovel, shi zai zo ya yi maka abin nan, ya zo ya wato ya rake maka leaves, ya zo ya mow maka lawn. Amma in kana ka sai gidanka ne, to ka san kaman kai za ka yi naka, ka za ka clear snow ka, ka za ka mow lawn ka, ka za ka yi wannan ababa. Wannan nan ya kamata mutum ka expect. Ka expect yana zuwa with responsibility ne, ka step up to the plate. Domin kuma ya ina make sense, kai ka invest $200,000, $300,000 in a house. She kai baka protect shi, baka gyara shi, baka mow lawn, ka bata gidan. Shi sa wannan kuma ya kamata I understand kaman you gotta do it. Ka step up to the plate. Amma in ne baka yi wani, akwai wasu kuma na nan, maybe sun advance in age. So tsofin mutane ne, sai zamana kamar suna da medical needs. Akwai wani misali, wani bawan Allah, tsohon mutum ne, da na tadda shi, attajiri ne, millionaire ne, yana da arziki sosai, cikin United States yake. Da muka tattauna da shi, she na masa ido na tambaye shi kaman, ya kake inda kake ga ba gidanka ba ne, ka rent, kamar da ya gaya mini. Shi ya ce mini gaskiya bai so rental, amma yana so yana live inda yake yana kusa da wani daki kuma, domin in ciwo ya tashi mishi, An ya samu wanda zai gan kamar wani abu ya same shi. Wai shi nashi the only reason kenan ya sa bai sai gida ba, zai sayar da gidan shi ya doki apartment, domin yana so inda wani abu ne ya kara. Kowa na da reasons. Amma shi ya yarda kamar home ownership shi ne the way to go, shi ne future nan, shi zai kawo arziki, shi zai kawo kuma power. Domin in ba ku da home ownership, kun yi weak. Mutum in time ya kai ka je ka renew leasing ka, kana tsoro an renew maka ko ba renew. In ba renew ba, ka fara yawo kana neman sabon daki. Amma gidanka ne, as long as kana make payment ka, you're good. Kaka 50% wato of your payment, ka je ka ce a baka wato home equity. Ka kai 50%, $100,000 out of the 200,000. Ka je wannan 100,000 nan, ka je da shi Ghana ne, ka je da shi Nigeria ne, imagine investment in za ka yi da shi. Just imagine. Amma ne kana rent ne, ko 1 cent baka samun back. Baka samu. Baka samu. Shi yasa pointin kenan. It is very important mu revisit wannan state nan. Domin mutum kana nan kana rent Turai, kana da yaranka suna girma, maybe kana rent two bedrooms, kana da yara guda guda hudu. To, in kai wasa, saboda ka addict to renting nan, ya yi lallace future yaran nan. Domin ya kan lokaci ba daki, yaro zai fita gida je kwanta gida aboki, ya shiga wani hali shaye-shaye. Amma kana da gidanka ne, ga daku nan, hey, kai ku biyun ga ku doki nan, ku biyun ga ku doki nan, ke kuma doki nan, ka ba su sense of security. Ka ba su wannan sense of security. Akwai so many benefit. Amma zamana kaman ba wannan option daga Turai, zai yi very, very difficult su wato su succeed. Ka threaten wannan future su na. Very, very important. Za mu doki next caller mu, mu duba abin da shi zai fada. Muna da kaman 7 minutes to go mu gama wannan shirin ga. In mun gama, she mu je on the drawing board, mu duba schedule mu yanda zai permit mu, mu zo mu continue wannan discussion on Kibla FM. Assalamu alaikum, caller, suna da inda ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabiru Muhammad, jihar Kano, Najeriya.
To, Malam Kabiru Muhammad, kana tare da mu on Kibla FM. Muna tattaunawa kan batun rent ko ka own gida. Wanne kake gan ya fi alhairi? Mu ji ra'ayinka.
To, ra'ayina kamar yadda duniya ta sani, ni dai gida shine kamar ra'ayina. Saboda duk wani foundation da yake tashi da a duniya daga gida yake faruwa. Duk wani tarbiyya da yake tashi daga gida, kowaye kaga yayi tarbiyya, gida shine farko. Duk wanda kaga an ce wane mutumin kirki ne, wane mutumin banza ne, to ya ɗauko wannan tarbiyya ta kirki daga wajen iyayensa.
Subhanallah, mun lose wannan caller na. A sake kira, in an kira mun shigo da shi, mu zo mu ji maganan bakinsa. Mun doki one or two more callers, final two. Number mu na Kibla FM, WhatsApp number +1 207 660 7231, +1 207 660 7231. An kun kira ku zo da naku ra'ayi. Mun ko muka komo for the next episode na wannan investment on Kibla FM. Za mu shiga inda ake mai da kuɗi arziki, domin akwai kuɗi, akwai arziki. Yadda zaka mutum zaka sa kuɗi cikin system mun gari mun gani United States, akwai options da yake ya fi samanin mutane. In outside United States ne, Ghana, akwai options. Yanda za mu mada wannan kuɗi na arziki. Mun have a discussion on Kibla FM. Domin akwai important in ka samu financial freedom, to ibada ma tana da sauƙi, komi shi sauƙi domin kana flow, arziki na nan cikin system. Amma mutum kana cikin gari United States example, she ga chance ka own, she ka saura kana biyan almost 70% kudinka kana ba rentals.
At the end of the year ko 1 cent in equity baka da shi compared to wanda yake yana biya yana samu equity. Ka gani, ownership nan, that is key process ne. In dai ba ka kai da ya kamata ka yi ba ne, shi mutum ka duba tamun da ya yi maka, ka proceed, go for it. Ni na je for it in the time ya mini right, na go for it if I was you. Amma ba ina baka advice ba, ni ina cikin fielding, na je na shiga ciki, na ga kaman it is the way to do it, kuma akwai amfani ciki. Yasa ni an ka tambaye ni zan yi wannan magana ce eh, akwai alhairi ciki, akwai benefit ciki, akwai freedom ciki, akwai wato security ciki. Yana da very important. Akwai wani bawan Allah da yake mun have a discussion with him. Ina da yaran mata uku. Yaran mata uku nan yanzu yana firgita yanda zai sami musu wanda za su zama domin suna girma. It's a big problem for him. Muna da caller kan line, za mu je kan line na. Salamu alaikum caller, suna da kuma inda ake kira.
Wa alaikum salam. Sunana Audu Ture. Ina call from Indiana.
Awesome, brother Audu Ture daga Indiana cikin United States. Kana live on Kibla FM. Muna tattaunawa kan batun home ownership versus renting. Na san ka ji wannan maganganun na ka, kuma kana rabin da zaka kara muna. Bismillah.
Eh, ni da farko zai maka godiya ne. Kaga saboda yawanci da mun samu irin program haka da wasu mu da muka zo da sauri, kaga da ya benefit mu a lot.
Masha Allah.
Kaga ni saboda home ownership nan ya fi.
Ya fi.
Eh, technically kaman kana live ne for free.
Thank you.
Kana live gida for free. Yau a ce ni da Brother Fuad muna mun zo rana guda. Ni na own gida, sai Brother Fuad na rent. Kaga after 10 years nan, kaga da kace home equity na yankuri ka samu time ka explain ka buɗe ma mutane ciki.
Na'am.
Ka gani.
Na'am.
To in 10 years nan kaga home equity ma da nake da shi kan gidan ma. Ya gwada kaman turai na ya yi amfani.
Ya yi amfani. Ka establish wani big with it.
Daga gida kuma gidan kuma ya appreciate ne. In kana son ka refinance ka cire wannan kuɗi duka ciki.
Na'am.
And you can take maybe more than ma kuɗin da ka sayar da shi.
Haka nan ne.
Daga isa wanga irin program akan ga yankuri a ta educate mu da shi so muna koya abin ga ya fi tara kuɗi.
Ya fi, masha Allah.
Home ownership ya fi tara kuɗi. Kuma sha buɗe muna kuma batun aiki da yawanci suna neman aiki ba su duban aiki da ke da retirement da aikin da akwai 401(k) da abubuwa.
Haka nan ne.
Yankuri ka ta educate mu kai.
Awesome.
Saboda a lot of people ba su sani ba, wani kuma ya sani amma watakila yana need somebody like you zama muna role model kana educate mu don home ownership is the best.
The best option.
Wallahi we can never fail.
Haka ne. Aka san
Kamar yadda ka faɗi, security yaranka.
Security yaranka big deal ne.
Number one. Yes.
Big deal ne.
Wallahi.
Ka gan cikin in ka shiga cikin system mu garin ga akwai yanda ake kira wato home ownership, saboda amfanin da ke ciki sha ce wai shine mai saving by force.
Security yaranka.
Ka gani, force savings kenan, domin ana force ka ne ka save kuɗi. Ta ba hakan kamar kana save amma force na ka force ka to at the end of the day na ka smile kai ka gane kuma ga kaman it is a very good thing that we discuss domin mu kara ci amfani.
Abu guda da wani abokina wurin aiki bature ya faɗi mini, wai an design garin ne saboda home ownership, saboda in ka retire, da ka retire yau social security da za a baka maybe 1000 ko 1200. Kaga if you don't own a house at the age of 65 nan ko ka retire, Ya kamata rent ya ci duka isa ka yi aiki har ka mutu.
Rent ya ci kuɗi. Gaskiya ne.
Amma yau if you own your house, ka biya in 15 and 30 years mortgage ne, ka biya ka kare.
Haka ne.
Thousand ga ya ishe ka. Utilities ka da kuɗin abinci ya ishe ka.
Ka gama.
Amma in ba mu yi wannan ba to shi zai bar ka gan ba mu yi comfortable gida ba nan ga kuma kamar muna live half and half. Ba mu da control yaran mu.
Duba, zan baka wani example. Zan baka one example. Some time ago, akwai wani dan wanda yake babban mutum ne.
Yana cikin United States kamar 40, 42 years almost.
Allahu Akbar.
Ya daɗe. To kagan ɗakin da yake cikin currently, ya spend over 37 years cikin apartment nan.
La ilaha
Over 37 years cikin wannan apartment da yake currently. To wannan Just for wani, wannan calculation ga yanzu ga shi wannan mutum yana da yara garin ga.
wani.
Yaran su girma, kowa bi anyan shi. Domin me? Ba daki, ba wuri. Kakan baba ya yi bacci, baba ya bacci. Gashi yaran sun girma, suna girma ne in no time sun kakan ga su sayi gabanka. Amma ya zamana kaman ka bi cikin irin wanga situation na, imagine irin freedom da za su samu. Kana da peace. Na'am.
Brother Fuad, duba yanzu gama da kan faɗi na buga, in ma 500 yake biyan a month, ya ba su free $250,000.
Ballantana ya fi haka nan domin cikin New York area yake, kowane year rent na hawa.
Ya biya almost 500,000 ma wani, kuma gidan watakila bai kai 500,000.
A'a, don bari mu yi mushi calculation shi domin shi da kanshi in dai yana jin ne ya gan kaman it's serious. Mu doke shi kaman with increases nan duka. Ya biya from 19, for 20 years ya biya, mu doke shi kaman $500. Ko ba haka ba? Mu doke for 20 years ya biya $500 times 20 na ya ba mu nawa? Ya ba mu which is
120,000.
120,000 ko?
Yes. Na'am.
Okay. $120,000. She ya biya for 10 years kuma ya ba mu nawa? For 10 years ne ya kata mu kara mishi. Ya biya maybe thousand sunan shi dollars. Ka gane? For 10 years na, which is another $10,000.
Yes.
Farko mun ce nawa?
120.
120. Muka kara mishi wannan. To kagan kowane year mu doke shi 2-2% ko 1-1%.
Another 120.
Kagan baba ya yi wasa da kuɗi.
Ya zubar da kuɗi.
Ya zo da kuɗi na kuma an ka gan sajin ɗakin nan kankani, ba wani privacy. Wato ka feel sad kaman an take advantage baban. Domin me? Bai samu ya gan kaman ya yi capable ya own ba, kuma akwai options ba.
Suna tsoro.
Ana tsoro, tsoro. A da yake ka gani ɗanwa da in ka zo ka tadda mutane ba su cikin situation na, she kai yana bari baka sa hankalinka wuri.
Ba ka sai na gode.
Domin ka ga kamar kowane rent ne.
Ko na rent kuma kana tanyan wani, wani shi na establish kanshi.
Na zan baka wani labari some years back, years back. Lokacin nan ina da wani landlord years back. Inda zan bashi kuɗi na rental, kamin zo wani rana ga mota aje da jikokin shi cikin, zai karɓi kuɗi na, za su je su wasa da kuɗi na. In ya karɓi kuɗin, she su start motan nan, pam, sun wuce. To ina yin duba su wani lokaci kuma kan bayan motan suna aje wani jirgin ruwa ne, za su bakin teku su je su ci duniya. Boat suke ajewa. She ya karɓi kuɗin, to ya karɓi kuɗin, she su wuce. She sa na zo na yin kaman ni nan ina sa wasu jin daɗi. To yana cikin abin da ya ban na change ma na ka no, forget it.
Wallahi, it's gone.
Eh, domin ni kuɗi na ana wasa da shi, ni kuma gani nan da future ya zan yi da kaina. She na kamar no, listen, wake up. To lokaci na years ago ke nafta sha'anin batun rentals nan. Shi yasa rentals nan yana da kawo ma mutum koma baya financially. She ka fahimta za ka gane. Sa danwa, bismillah.
Duba man kana biyan rent da kyau. In ba ka taba miss ba, duba kyautan da suke maka, duba yadda yake magana da kai. Ina respecting ka domin ya san kai ke bari yake successful.
Haka nan.
Amma she baka ganewa kaman abin da yasa yake gaida kai in ya zo yana treating ka nice because baka fault. Yana jin daɗi tana mai kisa don Allah program ga ya kamata ka ba mu days.
Insha Allah.
Wallahi mu duka mu fara wallahi.
Mun gode, mun gode.
Kamata muna yi especially muke nan ga.
Dan wa Eh, ka yi contribution mai kyau dan wa sunan shi a Wudu Ture daga Indiana, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Amin, amin. Wa alaikum salam.
Awesome. Dan waya kira ya kawo very wonderful contribution kan wannan discussion, tattaunawa na investment, home ownership versus wato rent, mutum ka rent. An conclude abin nan, it is obvious home ownership na shine key, amma kamar da na fada, in ka zo ka tadda mutane, mu doke shi cikin Bronx ne, ko dai inda yake dai an yawa, shi zamana kaman 90% su, 99% suna rent. Kaga lokacin nan kai hankalinka ba kaman ta kuma shiga sahun kawai ka ta shani wani batun home ownership nan. Amma da yawansu da suke renting nan sun qualify su own, da yawansu, amma ba su da wannan, wasu na nan ba su da down payment na $30,000, $35,000. Amma throughout the course of the year, in ka duba wasu expenses da wasu ke yi, an kamar suna da shi an ba san suna da shi ba, ya kawo su duba. Wasu kuma na nan suna rent an ba su san kamar akwai option nan ba. Wannan tattaunawa ba financial advice ba ne wanda kuke jin mu, muna da discussion ne, open discussion ne on Kibla FM. Amma mutum ka feel kamar kana da wani take, shi ka kira ka kuma ka kawo. Lokacin mu ya kai, za mu aje wannan shirya nan, zuwa gaba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawan, domin batun investment na ku different chapter wanda mun buɗe first chapter on Kibla FM. Website mu www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da resources mu. Until our next presentation, ina gaida dukanku, ina muku sallama na musulunci, ina ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.